أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda da ni'iman shi da rahaman shi ya sake dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka wanda muke karatu littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, a cikin wannan masallacin Juma'a na Shema Petroleum, Kado City, Abuja. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yau kwanan wata yana 26 ga watan huɗu, watan Musulunci, shekara ta hijira tana 1446, wanda yake daidai da 29 ga watan goma, shekara ta 2024. In Allah yadda za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. Jiya, idan mutane ba su manta ba, mun tashi a cikin babin kurakuran da mutane suke yi a cikin sallan magariba ko kuma a cikin alkunutu. Muka gama wannan, muka shigo kurakuran da mutane suke yi cikin sallan magarib. Sannan a yanzu har muka shigo kurakuran da mutane suke yi a wajen sallan juma'a, a khata'un ta ta'allaku bi salatil juma'a, kurakuran da suke rataye da sallan juma'a ko ranar juma'a. Mun yi na farko, mun yi na biyu, za mu tashi a na uku yau in Allah ya yarda. Malam yake cewa na uku inda za mu tashi shine tarkul igtisali wa tazayini wa tatayyub wa siwak. Wato daga cikin manya-manyan kurakuran da mutane suke yi ko masallata suke yi ranar juma'a shine tarkul igtisal, barin yin wankan juma'a, wa tazayin, da kuma sa tufafi mafi kyau, wa tatayyib, da kuma sanya turare in kana da shi, wasuwak, da sannan kuma yin asuwaki kafin mutum ya tafi masallaci. Malam yake cewa wa kasirun minal musallina yahmiluna mislu hadha sunan. Da yawa daga cikin masu yin sallah juma'a sun wofantar da wa'annan sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawanci za ku ga mutane ba sa wankan juma'a, ballanta ma su sa kaya mai kyau, ballanta ma su haɗa da turare, ballanta ma ƙila mutum lokacin da zai yi alwala ya yi suwaki. Ya ce wahiya min ashiya allati haddarana alaiha shar'u lima fil juma'ati min al ijtima'. Kuma wa'annan abubuwan da malai lissafo mana guda huɗu, wanka da sa kaya masu kyau da sa turare da yin asuwaki, abubuwa ne wanda addinin musulunci ya kwaɗaitar da mu da yin su saboda haɗuwar da ake yi a ranar juma'a na mutane daban-daban daga gurare daban-daban, wattika'u bainal musulmin, da kuma haɗuwar musulmai. Ƙananan masallatai misali na unguwanni gabaki ɗaya za su haɗu a masallaci, babban masallaci ɗaya misali, sai sallah. Yana daga cikin dalilan da ko kuma sabubban da ya sa shari'a ko kuma sunna ta sunnanta mana wa'innan ayyukan. Malaka cewa qad haddara nabi sallallahu alaihi wasallam alal ghusli, lalle manzon Allah ya kuɗaitar akan yin wanka a ranar juma'a, wata jammuli, da kuma yin ado, wattib, da kuma sanya turare, liyomil juma'a, a ranar juma'a. Me dalilin? Shine ga hadisi fa an Abi Sa'id, an karɓo hadisi daga Abi Sa'id, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ala kulli muslimin ghusl yawmul juma'a, cewa ya wajaba akan kowane musulmi yayi wankan juma'a a ranar juma'a, wa yalbisu min salihin thiyabihi, sannan kuma Sai ya saka mafi kyawun tufafin shi a ranar Juma'a. Wa in kana lahu tibun massa minhu, in ma yana da turare ya sa turare shi. Abinda manzon Allah ya faɗi kenan. Manzon Allah ya ce ya wajaba akan kowane musulmi ranar Juma'a in zai fita sallan Juma'a ya yi wankan Juma'a, sannan ya ɗauko kayan shi mafi kyawu wanda yake so misali ya saka, sannan kuma in kana da turare ka ƙara da turare. Mun ji hadisin, wannan hadisin muttafaqun alaihi, ruwahul Bukhari da Muslim da Ahmad su suka rawaito wannan hadisin. Imam Bukhari da Muslim da Imam Ahmad su suka rawaito wannan hadisin. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, al-ghusl yawmul juma'ati wajibatun ala kulli muhtalimin. A wani hadisin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa lallai wankan juma'a wajibi ne akan dukkan wani wanda ya yi mafarki ko kuma wanda yake yin mafarki ko mutumin da ya balaga. Wankan juma'a wajibi ne ga dukkan wani baligi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fara rubuta mai zunubi ko lada. Wa yastasanna yadda luku asnanahu, sannan kuma ai ya kasance sunna ne mutum ya yi brush lokacin da zai tafi sallan juma'a, mutum ya yi brush ko ya yi asuwaki lokacin da zai yi alwala. Wa ay masa min ɗibin in wajadahu, kuma bayan haka kuma idan mutum yana da turare, mutum ya shafa ma jikin shi turare a ranar juma'a. Qala Amru, Amru yake cewa, ai bin Salim, Amru bin Salim yake cewa, ammal gusulu fa wajibun, lalle yin wanka a ranar juma'a dole ne. Wa ammal istisnanu, amma kuma yin asuwaki, wa da kuma sa turare, fallahu a'lam, Allah shine mafi sani akan hakan cewa wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Walakin haza huddistu, shi amur yake cewa da wannan aka bani labari ko kuma aka faɗa mu haka manzon Allah ya ce. Wannan hadisin shi ma sahihi ne, akhrajahu Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari shi ya fidda wannan hadisin. Malai yake cewa ammal gusulu ko kuma wa qad ittafaqa al-ulama'u ala istihbabi dhalika kulluhu illa al-ghusl faqtalafa fihi aw faqtulifa fihi, cewa lalle da sa kyawun kaya ko kuma kayan da mutum ya fi kyau da yin asuwaki da sa turare, malamai sun yi saɓani a kai, amma kuma sun ittifaƙi akan cewa wankan juma'a shi wajibi ne. Wankan juma'a wajibi ne, amma dai sun yi saɓani akan cewa ka sa kaya sababbi a ranar juma'a ko ka sanya turare da kuma yin asuwaki lokacin da zaka je masallaci, shi kuma wajibi ne ko ba wajibi ba ne. To sun yi saɓani, sun ce wajibi ne, suka ce kuma ba wajibi ba ne, an so a yi haka ne. Shi ne mala yake cewa lisubutil adillatil al-musarraha bi wujubil ghusl al-juma'a, kuma hakan yana faruwa ne da samun hadisai wanda suke ingantattu wanda suke wajabta yin wanka a ranar juma'a. Wa min zalika zahiriyya, to daga cikin wanda suka falarta misali yin wanka din menene da sa turare da abin nan din shine Abu Dawud Zahiri, masu bin masaban zahiriya. Wa hakahu al-Khattabi, haka Khattabi ya fito da wannan maganan anil Hasan, daga Hasan al-Basri, daga Hasan al-Basri. Wa qala jamhurul ulama, cewa lallai mafi yawancin malamai, malaman fikihu, malaman addini sun ce innahu sunnatun wa huwa al-ma'ruf min madahib al-a'immat al-arba, cewa Da wankan da sa turaren da sa kyawawan kaya da yin asuwaki duka sunna ce. A haka mashabobi guda biyar suka tafi a kai. Wanda mashabobin shine Imamu Malik, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i. Sun ce sunna ce, amma kamar sunna wajiba, abinda suka faɗi kenan. Domin ba za a ce ba misali duk wanda ya zo ya yi sallan Juma'a bai yi wanka ba, in sallan Juma'a ya zama wajibi na dole, wankan Juma'a kai in ya zama dole ne sai an yi shi, to kun ga duk wanda ya zo ya yi sallan Juma'a bai yi wanka ba, bai da sallan Juma'a. To shine sai suka ce sunna ce amma wacce take mai ƙarfi. Wa qalu, suke cewa al-murad bil wujubi fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam al-ghusl yawm al-jum'ati wajibatun ala kulli muhtalimin. Wai abin da ake nufi da wajabti na wajen wanka a hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle wankan janaba ya kasance dole ne ga dukkan wani baligi, cewa ta'kidal istihbab, wannan yana ƙara ƙarfafa an so duk wani musulmin yayi hakan. Wala amru fi ba'd al ahadith masarufun anil wujub, cewa wani umurnin a cikin waɗansu hadisan ba sa yin nunin cewa wannan abun dole ne, a'a, ana iya canja su akan wajibci, ba wajibi ba ne. Wannan magana za a same shi a cikin Addinin Khalis, littafin Dinin Khalis. Wa hikimatun mashru'iyyatul ghusli waswak, malam shine yake ce mana to ai shi wankan, hikiman da ya sa aka wajabta yin wannan wanka din, misali da yin asuwaki din da sa turare, wata jamil, da sa kyawawan kaya, bi ahsani siyab yawmul juma'a, ranar Juma'a, ay yakuna al musalli ala akmali halin wa atyabihi fala yata'azza bihi ahadun. Cewa dalilin da yasa aka fallanta yin wanka din da sa kaya mafi kyau wanda aka wanke, inda hali ma misali kila an wanke an goge sannan an sa turare, cewa kada wani cikin wanda za su zo wannan masallacin su zo su cutu da kai wanda misali baka yi wanki ba, ko misali baka yi wanka ba, ko baka sa wannan turaren ba. Shine ba a so. Shine malaka cewa li'annal mala'ikata taqifu ala abwabil masajid. Ku sani ma banda ma wannan mala'iku ranar Juma'a ba akwai hadisin da manzo Allah ya ce menene a ranar Juma'a Allah kowane masallacin Juma'a Allah zai turo mala'iku a kowane ƙofa su je su tsaya a gurin, kuma kowanne yana riƙe da takarda da rubutu. Ai akwai hadisi, ingantaccen hadisi, kowane masallacin Juma'a a ranar Juma'a mala'iku za su zo cikin ƙwaryen masallacin, Allah zai turo su misali su tsaya a bakin kowane ƙofa. Mutumin da ya zo na farko a cikin sa'a ta farko cikin masallaci, shi mala'ikan da yake a tsaye ta kofan da ka shiga sai ya rubuta maka ladan wane ɗan gidan wane yau ya sai raƙumi ya yanka kuma ya raba ma talakawa masu jin yunwa, ya raba musu abincin. To idan wannan sa'a ta farkon ta wuce aka shiga sa'a ta biyu, to wanda ya zo a sa'a ta biyu sai mala'ika ya sake rubuta mai wane ɗan gidan wane yau ya sai ƙaton saniya ya yanka kuma ya raba ma talakawa mabukata naman sun ci. Shi ma wannan sa'a ɗin zai ɗan ɗauki ɗan wani lokaci haka, to akwai lokacin da zai ƙare, Allah ne kaɗai shi ya sani da mala'iku. Sannan za a shiga sa'a ta uku, sa'o'in guda biyar ne. To sa'a ta uku kuma idan ta shiga sai a rubuta cewa wanda ya shigo a wannan sa'a ta uku, sai a ce wane ɗan gidan wane yau ya samu rago ko tunkiya ya yanka ya raba ma talakawa wannan naman. Shine gwargwadon ladan da za a ba mutum. Shine sa'a ta uku. To idan sa'a ta huɗu ta zo, sai mala'ikun sai su rubuta wane ɗan gidan wane yau ya sai ƙatuwan zakara ko kaza ya yanka ya raba ma mabukata naman. Idan sa'a ta biyar ta shigo, Bayan sa'a ta huɗu ta wuce, sai a ce wane ɗan gidan wane yau ya sai kwai na kaza guda ɗaya ya raba ma mabukata. To daga wannan kwai ɗin shikenan sun tashi kenan a gurin, sun kulle, za su naɗe littattafan su ma kamar da hadisin ya zo, za su samu guri cikin masallacin za su zauna su ci gaba da sauraron huɗuban da za a yi. Haka hadisin ya nuna. To kaga kenan ana nufin kila sa'an tana karewa kenan da hawan liman mambari, lokacin da ake kiran sallah liman yana hawan mambari yayin wannan sallama din, to su ma sa'an ya kare kenan, za su naɗe takardun su zo su zauna, za su zo saurari karatun da ake, sai an gama sallah sannan su tafi da wannan su kai ma Allah wannan ladaddakin wa'annan mutanen da suka samu wancan abubuwan, wannan littattafan su wuce da su. Akwai ingantaccen hadisin misali wanda ya nuni akan haka. To shine mala yake ce mana a nan gurin, abin da ya kawo mu can din shine mala yake cewa li'annal mala'ikata, domin hatta mala'iku ranar juma'a taqifu ala abwabil masajidi, kada ku manta suna tsayawa a kofofin masallaci su yi wannan aikin da na karanto yanzu. Mun fahimta? Al-awwal fal awwal farubbama safahuhu awil masahuhu. To mala ya ce to ba ma wannan ba, ba abun mamaki ba ne cikin wanda suke zuwa na farkon nan, a kaddara wanda ya fara zuwa, to ba abun mamaki ba ne mala'ikun ma suna marhaba da shi, har ma kila suna shafan wannan mutumin suna mai addu'a. In ji malam. Mutanen da suka zo na farko farkon wannan sa'a din, to duk wanda zai shigo kila sai mala'ikan sai ya taba jikinka tukuna, ya sumbance ka misali, ya maka addu'a misali, kai wanda ka zo a cikin wannan, ka bar duk ayyukanka ranar juma'a misali, ka zo ka fuskanci Ubangijinka misali, ka abun nan da makamancin su haka. Shine mala ya ce to ba abun mamaki, bai ce ba dole ba fa, ya ce ba abun mamaki ba wa'annan mala'ikun saboda farin cikin da suke yi, kai da ka baro ayyukanka, kana da abubuwa da yawa ka baro ka shigo masallaci a sa'a ta farkon nan, kila ma su zo su shafa jikinka misali su maka addu'a lokacin da zaka shiga. To kaga kuma shine malam yake cewa na'am, su ma mala'ikun in baka yi wanka ba kaga za su taɓa datti kenan. Su ma a wani hadisin ba manzon Allah ya ce mana duk mutumin da ya ci tafarnuwa ko albasa kada ya zo masallaci ba, domin in wanda yake sallah kusa da kai zai iya cutuwa da wannan warin tafarnuwa, especially in baya ci, ko albasan misali, in baya son wannan abu, in yana tsaye kusa da kai, to in ba sa abu zai dinga jin wannan karnin yana tasowa, zaka cutar da shi. Sai manzon Allah ya ce a hadisin cewa hatta mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi a hadisin. To kun ga wannan menene abin nan ne? To shine malaka ce mana yana daga cikin manyan manyan dalilan da yasa aka wajabta yin mene? Yin wanka da sa kaya mai kyau da sa turare da kuma yin asuwaki. Shine dalilan, yana daga cikin dalilan da yasa aka wajabta. Domin ka zo ba wani musulmin da ya cutu da kai, baka cutar da kowa ba da makamancin sa kana. To kun ga kuskure ne kenan, kamar kanikawa da wanda suke aikin leburanci da makamancin sa kana a ranar juma'a, tunda dai rana ɗaya ce misali a sati, ba za a hana ka ka fita ka je ka nemi abincinka ba. To amma in dai ranar juma'a ne, duk inda zaka je ka aiki, ka ɗan sa kaya mai ɗan kyau a cikin leda, wanda ana kiran sallah menene, ka aje aikinka misali, in akwai ruwa ka je ka yi wanka, ka watsa ruwa misali, ka cire wancan kayan aikin, ka ɗauko ɗan kaya masu haske ka wuto masallaci, ka zo ka yi sallah, ana sallah masalla, ka koma ka cire ka wannan kayan, ka mai da kayan aikinka, ka ci gaba da aikinka.
Wajen sa kayan nan tun da kamar alal misali za ka aiki a ofis, sai ka yi niyyar wankan juma'a tun da ƙarfe 8, ka kuma sa kayan ka mai kyau ba sabo ba, an guga, an wanke, an guga, sa turare, ka yi alwalanka, sai ka wuce aiki.
Na'am.
Daga wajen aiki kuma sai ka wuce juma'a a sa na farko.
Eh, to wannan din menene abun nan wankan in dai ka yi ta kan misali daga lokacin da zaka fitan, in dai kai niyan wankan juma'a ne, tana nan. Mafi yawanci abin da malamai suka faɗi kenan. Amma masaba Imam, wankan niyan juma'a din misali in kai Masaban Malikiya ne su ne suka ce, da wasu daga ciki su ne suka ce ita Juma'a ba a mata wanka sai in ka tabbatar masallaci zaka je.
Yanzu ka tashi za ka tafi.
Eh, sai in ka tashi zaka tafi masallaci ne zaka yi wannan wanka, ka gane? To amma gaskiya sauran malamai sun fi su ƙarfi gaskiya. Mun fahimta? To a taƙaice dai, misali in zaka fita aikinka, kamar da ka faɗi, misali mutumin da yake tafiya a ofis, kawai kai shirin wankan yinin Juma'a kawai, ka gane? Wankan yinin Juma'a, su malikin abin da suka faɗi kenan. In zaka je ka ɗan taɓa wani aiki tukuna, ko za ka ɗan ci wani abu ko ka sha wani abu bayan ka yi wankan, to kawai lokacin da za ka yi wankan kawai ka ɗaura wankan yinin Juma'a ne za ka yi. To wannan in ka sa wankan yinin Juma'a, to juma'an shi ma ya shiga ciki. Kun fahimta? Kamar wankan yinin Juma'a ya fi faɗi fiye da wankan Juma'a. Wankan Juma'a shi an ƙayyade shi ne kawai, kana yin shi ba za ka yi komai ba, za ka wuce masallaci ne. Mun fahimta? To amma in kai wankan yinin Juma'a, to za ka je duk wani aikin da za ka je ka yi, za ka je ka yi shi lokacin Juma'a na ai sai ka wuce masallacin ka, kuma wankan ka ta yi. Allah ya sa mu dace. Allahu a'la wa a'lam. Allah shine mafi sani. Wannan kenan. Sai na huɗu daga cikin kurakuran da mutane suke yi ranar Juma'a shine tarku takabiri li salatil Juma'a. Tarku takabiri li salatil Juma'a, barin yin kabbara. Barin yin kabbara a lokacin da mutum ya shigo sallar Juma'a. Kamar yanda bari ku ji malaka cewa laqad ta'udu an-nas yawmun ala ta'khir al-qudum ila al-masajid yawm al-jum'a. Laqad ta'awwada an-nas al-yawm. Malam yake cewa da yawa mutane yau a wannan zamanin da muke ciki sai riga sun sabar makawunansu cewa ba za su je masallaci ba, ba za su je masallaci ba ranar Juma'a sai liman ya hau mambari. Daga cikin manyan-manyan kurakuran da mutane suke yi, mutane sun luzunta ma kawunansu cewa mene, ba za su je sallan Juma'a a ranar Juma'a ba, za su je masallacin Juma'a ba mene, sai liman ya hau mambari. Sai malaka cewa bal inna minhum, kai ba ma wannan ba, ba wa'yansu misali ba suna bari sai liman ya hau mambari sannan za su je ba, kaga za su ji huɗu ba ko kuma wani yanki daga cikin huɗu ba. To sai mala ce bal inna minhum, ba ma wannan ba, kai wa'insu ma daga cikin su man yusalli ba'da tulu'il imamul mambar, kai akwai wanda yake zuwa masallacin Juma'a din bayan saukowan liman daga mambari, bayan saukowar liman daga, bayan liman ya gama huɗu ba za a tayar da sallah kenan, sannan zai iso masallacin Juma'a. Kaga shi ne mafi yawa ma shine aikin mutane yanzu. Masallacin nan kusan kullum ko kuma masallatan Juma'a, har liman ya zo ya hau mambari ciki bai cika ba. Har liman ya zo ya hau mambari ciki bai cika ba. Ka duba masallatan, ba wani faɗi suke da shi ba, ba wani faɗi suke da shi ba, amma har liman ya hau mambari ciki bai cika ba. To sai lokacin da liman ya hau mambarin ya fara huɗu ba, to shine sai kaga mutane an fara duddulowa. Misali lokacin za ka ga kowa yake ta ƙoƙarin abun nan da maka, lokacin za ka ga abun.
Na farko. Tunda
To shine mala yake cewa wa'insu ma sai liman ya sauko daga mambari suke zuwa masallaci. Mala yake cewa minhum man ya'ti wal mu'azzin yuqimu salah, kai daga cikin su akwai wanda ba zai zo masallacin Juma'a ba sai lokacin da ake yin iqama, liman zai kabbar kabbaran harrama, sannan za ka ga su misali sun zo masallacin Juma'a. Wa takbiru lis salati juma'ati kanat adatu salafi salih. Mala yake cewa kuma mutane ban sani ba, kabbarori kamar wanda ake yi a sallan Idi ya kasance abubuwa ne wanda magabata na gari kamar sahabbai da tabi'ai sun kasance suna yi wa'annan kabbarorin a ranar Juma'a. Ya kasance musu kamar al'ada, duk ranar Juma'a zaka ji suna yawaita yin kabbarori, suna gode ma Allah da makamancin su haka nan gaba da kamar yadda ake yi na sallar Idi. Na'am. Malaka ce wa ummatul huda, da kuma wa'annan masabobin da muke bi, su Imamu Malik, sai Abu Hanifa, duka su ma Haka ya kasance ranar Juma'a suna yawan yin kabbarori, in ji malam. Ya ce wa zalika lima laha min al-ajr, kuma hakan suna yi ne saboda ɗimbin ladadakin da ake saba kan kabbarorin, wa sawabu, da kuma muwafaka da sunnan Annabi Muhammad da koran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaka cewa fa an Uwaisin, an karbo hadis daga Uwais bin Uwais dan Uwais, kala yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, yake cewa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, sahabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa man gasala yawmul juma'ati wa gatasala, duk mutumin da yi wanka, ya jaddada wanka a ranar Juma'a, wa bakkara wa batakara, sannan ya yi sammako, ya yi rigegeniya zuwa masallaci, misali zuwa masallaci. Wannan yake cewa wa masha walam yarkab, sannan ya je masallacin Juma'a da ƙafa ba tare da ya hau abun hawa ba, ko mota ko mashin ko keke ko wani abu ba, ya je masallacin nan da ƙafa. Wadana minal imam, sannan kuma ya je kusa da liman inda yake huɗu ba, kaga ya je da wuri kenan. Na'am. Wastama'a, sannan ya zauna ya saurari huɗuban da liman yake yi. Walam yalga, bai yi lagau ba. Kana lahu bi kulli khutwatin ajru sana, kuma bai yi lagau ba, to ya kasance mai ladan da za a bashi duk kafan da ya taka daga gidan shi zuwa masallacin, za a bashi ladan tafiyan shekara ɗaya. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imamu Turmizi wa Ahmad wa Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban. Ingantaccen hadisi ne. Manzo Allah yake cewa duk mutumin da yayi wanka ranar Juma'a, ya kyautata wankan shi, misali ya sa kayan shi masu kyau, kuma ya tafi masallaci da wuri, ya zauna a cikin safin gaba-gaba misali, sannan ya zauna yana zikirori yana kabbarori misali har liman ya zo, kuma liman ya zo ya saurari huɗu ba, bai yi lagau ba, to za a rubuta mai kowace taku ɗaya kai za a rubuta maka ladan shekara ɗaya. Kullum kana zuwa Juma'a kana yin wannan taku, kana wannan takun kullum ranar kowace rana kana zuwa daga can, za a rubuta maka wannan lada. Ayya, ga aljanna da inda alhairi yake misali, mafi yawancin mutane a wannan ba mu gane ba, ba mu gane ba wallahi. Ku duba ku gani, za a rubuta maka wannan ladan shekara ɗaya. Kowace rana sai ka je Juma'a, ka je ka yi wannan, ka yi sadakan gwargwadon naman raƙumi kowace abin nan. Kaga addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, kuma addinin rahama wanda yake sama kowa yake son kowa. Kaga yanzu menene abinda za a iya cewa misali Dangote kila zai iya samu a matsayin shi na mai kuɗi ko kuma wani mai kuɗi, to kai ma talaka in ka sama kanka za ka dinga samun wayannan abubuwan. A ce ko da ranar Juma'an kowace rana misali ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi plan ɗinka misali ka bar shi ka zo masallaci ka zo ka yi wayannan abubuwan da makamancin su haka nan. Kana samun ladan mai kuɗin mai menene da cire wanda suke yi da abubuwan taimaka ma talakawan da suke yi, za ka samu wannan ladan. Ku duba ku gani inda za ku ga addinin Musulunci addini ne wanda yake son kowa zai samu ya samu wannan lahira ɗin. Yanzu ba magana aikin hajji ake yi ba, ana kishin kishin bana aikin hajji zai kai kusan miliyan 10. Kishin kishin abin da ake yi kenan. Na ga wannan, na gan shi a labaru real, ana magana da shi Amirul Hajji ɗin, ɗan Kano ne. Na ga ana magana da shi, amma ya ce wasu nan suna ta ƙoƙari yanda za a yi kuɗin kada su kai wannan miliyan 10 ɗin. Suna nan suna ta ƙoƙarin da za su sayar abubuwa. Miliyan 10 aikin hajji, miliyan 10 wannan shekaran abinda mutane za su biya kenan da zai je aikin hajji. To miliyan 10, wani yanzu yana da shekara 60 ko 70, tun da aka haife shi Har zuwa ranar wannan shekara ɗin, in ka tara duk abin da ya kashe, kila bai samu wannan miliyan 10 a rayuwar shi, bai same shi ba. Mun fahimci wannan magana? To wannan to shine sai manzon Allah ya ce, muhallin shaɗin abin da nake son na kawo shine, manzon Allah ya ce akan batun aikin hajji, duk mutumin da ya sallan asubahi, mun karanta a baya a cikin wannan littafin, kai sallan asubahi a inda kai sallan asubahi din, bayan liman ya sallame, ka zauna a gurin kana azkar. Wa'annan azkar din karatun Qur'ani ne, ko istighfari kake yi, ko hailala, ko annabi kake masalati, kawai ka zauna a gurin, kuma kada kai magana da wani, kada kai magana da kowa, shine sharaɗin. Kada kai magana da kowa, ko irin gaisuwan nan da ake yi menene a gaisa da na kusa, duka kada kai wannan abubuwan. Sharaɗin kada kai magana da kowa, kuma kada ka tashi a inda kake zama. Manzon Allah ya ce ka zauna a gurin har rana ta ɗan tashi, ta ɗan ɗago kaɗan, sannan ka yi sallar nafila raka'a biyu. To za a baka gwargwadon wanda ya aikin hajji da umra, ladan su cikakke Allah zai baka in kai wannan a masallacin anguwanku. A masallacin anguwanku, masallacin gidanka, in kai wannan, Allah zai baka cikakken aikin wanda ya je aikin hajji da umra, cikakken ladan Allah zai baka shi a cikin awa ɗaya. To kun ga addinin musulunci abu ne wanda yake son misali kowa. Shi yasa a wani hadisin manzo Allah yake cewa dukkan al'umman shi za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sai sahabbai sai suka yi mamaki, suka ce manzon Allah, wa za a ce mai ga aljanna ya ƙi shiga? Sai manzo Allah ya ce to wanda ya bi ni, abinda na ce a yi ya yi, abinda na ce a bari ya bari, in Allah da zai shiga aljanna. Wanda kuma ya ƙi, to shine zan ce a yi kaza ya ƙi yi, na ce a bar kaza ya ƙi bari, to shine ya ƙi shiga aljanna, ga aljanna ya ƙi shiganta. To dan Allah Mala Aliyu, ko wannan yanzu ka riƙe wannan abubuwan guda biyu, ranar Juma'a kawai ka sama kanka kai baka da wani abun nan, kawai zaka zo ka zauna a masallacin Juma'a tun da safe har a zo a yi sallah. Sannan ka samu ko da a wata so ɗaya ko a sati so ɗaya inda ka yi sallah, kada ka tashi ka bari sai rana ta ɗan ɗaga sannan ka tashi ka yi sallar nafila raka'a biyu, a baka ladan wanda yake hajji da umra. Me ka rasa abun nan? Me zai hana ka shiga aljanna? Kaga mutuwa ne kawai. In Allah yarda, Allah ya ƙara garar da mu.
Dama idan kana cikin zama sai mutum ya ce kun yi sallah tare, sai ya miƙa maka hannu na sallama, ka hana shi ko dai?
A'a, za ka yi miƙa hannu, za ka yi miƙa hannu, amma kada ka mai magana, kada ka mai magana, ka miƙa mai hannu, kada ka mai magana.
Yawwa, amma ba za ka yi magana. Saboda ba zai yi magana dai shine ba ka dai shiru da bakin ka sai dai ibada.
Dama sharaɗin hadisi da magana ba a son ba ka yi shiru da baki, yawwa, ka ci gaba da ibadanka. Allah ya sa mu dace. To wannan kenan, bara mu abin nan samu matsaya sai a kira sallah insha Allah. Sannan kuma sai malam ya ci gaba da ɗauko mana hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an samu wani hadisi daga baban Huraira, Allah shi kara masa da yake cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, a wani hadisi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza kana yawmul juma'ati. To kaga hadisin ma gashi na an kawo mana shi a gaba na wa'annan mala'ikun. Idza kana yawmul juma'ati, kowace ranar juma'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowace ranar juma'a, waqafatil mala'ikatu ala babil masjidi yaktubuna al-awwal fal awwal. Kowace ranar juma'a a masallatan juma'a Allah zai turo mala'iku, mala'ikun rahama, zo su tsaya a ƙofofin masallaci, su kewaye masallacin, duk wata ƙofa ta masallacin da ake shiga za a je a sassaka su a gurin. Me za su yi in suka tsaya? Waƙafal mala'ikatu ala abwabil masajid yaktubuna al-awwal fal awwal, suna yin rijistan mutanen da suka fara zuwa. Mutumin da ya fara zuwa za su rubuta wane ɗan gidan wane, masallaci kaza a rana kaza shine ya fara shiga wannan masallaci ranar juma'a. Haka za su ci gaba da rubuta mutane, za su ci gaba da rubuta mutane.
Har sai lokacin da liman ya zo ya hau mambari yayi wannan sallama din, assalamu alaikum. Haka za su ci gaba da rubuta. Kuma wannan ɗin rubutun kamar ba yanzu misali a ce misali kamar misali abun da a ce mutum ɗaya wanda ya fara zuwa ba, to a ranar tashin alkiyama darajan ka kai wanda ka fara zuwa ɗin, fifikon ka da sauran mutane ko kuma da mutumin da yake bai da kai. Yanzu ka ɗauko ka kwatanta shi kamar shugaban ƙasa ne da sinata. Shugaban ƙasa da shugaban sanatoci misali, haka za ka iya buga misali, ƙaramin misali akan haka. Wanda ya fara shigowan, darajar da Allah zai bashi misali, wanda zai ga darajar da za a ɗaukaka darajar shi a lahira, to kamar darajar shugaban ƙasa ne. Ba sanatoci ba su suke biye da su ba, su ne suke biye da shi a ka'idan abun nan. Ko kuma a ce gwamnoni ne da sanatoci abun nan, a bashi dai a sanata, su ne da yan national ko a bashi a sanata ne. Sannan sai a ƙara ɗaukowa a ce to kila wanda ya biyo zama na uku sai ya kasance kamar shine ɗan majalisa misali, House of Reps misali. To haka za a ci gaba dai wannan categorizing ɗin har lokacin da liman zai hau mambari. Wanda ya fara zuwa ya fi girma da falala da ɗaukaka a gurin Allah ranar tashin alkiyama a cikin masallacin, a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Allah ya sa mu dace. To shine sai malam ya ce wannan mala'ikun za su ci gaba da yin rijistan mutanen da suka fara zuwa kowace masallaci. Za a rubuta na farko da wanda ya bi shi da wanda ya bi shi misali har lokacin da liman zai hau mambari. Wa misalul muhajjar al-mubakkir, shine malaka ce ka misalul lazi yuhdi badanatan, mutumin da ya fara zuwa sai ya ɗauke shi sai a bashi darajar. Gashi nan ma hadisin ya ƙara bayyana mana ma, ba gashi nan na buga muku misali cewa gashi ne ce wal misalul al mubakkir, wanda ya fara zuwa a sa'a misali ta farko din, ka misalul lazi yuhdi badanatan, shine mutumin da za a bashi ladan da mutumin da ya sayo katuwar raƙumi ya yanka nama ya raba ma manyan wata masu jin yunwa wanda suke neman kamar za su ci ƙasa.
Kai, ba ƙaramin lada ba.
Shine za a baka lada ka samu raƙumin ma ƙatuwa mai kyau mai nama, kamar yadda da layya ba akwai raguna za ka ga akwai ragon kusan miliyon kaza ma menene a wasu guraren da makamancin su haka nan ba za ka ga ana abin ka gansu. To a hakan su ma dabbobin wanda ya fi kowanne ƙiba za a baka ladan wanda ya sai wannan abu ya yanka wannan abu. Shine na farko. Sai abin nan misali mala ya ce mana mutum na biyu na kwatan za a bashi kamar wanda ya yi sadakan raƙuma ta mace kenan. Kaga ai namiji in ya ƙoshi ya fi ta mace misali ƙila ƙiba da makamancin su hakan. Sannan summa kallazi yuhdi baqaratan, sannan sai a zo kamar mutumin da ya yanka ƙaton bijimin saniya shi ma raba ma talakawa. Summa ka kabashatan, sannan sai a zo kamar wanda ya yanka ƙaton rago irin wanda ake layya da su manya-manyan kuma ka ba ma talakawa. Summa dajajatan, sannan kuma kamar wanda ya yanka kaza. Summa baiza, sannan na ƙarshe shine mene? Shine kwai. Fa'iza kharaja al-imamu, sai malam ya ce ko kuma manzo Allah ya ce idan liman ya fito ya zai wannan sallama din kenan, dawati suhu yasma'una dhikra, sai su nannaɗe takardunsu da littattafansu na rubutu kenan na yin wannan recording din, yin wannan rijistan waɗannan mutanen, su ma sai su koma gefe suna sauraron huɗubar liman. Shi ma wannan hadisin sahihi ne, muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito hadisi. Kun ji hadisin dama na karanto mana shi a baya, kun ji shi ma gashi na malaka kawo mana shi a gaba. Mun fahimta shine malaka cewa qala al-jamhur, mafi yawancin malamai yustahibbuna tabkir ila al-jum'ati awwalan nahar, cewa mafi yawancin malamai sun ce lalle mustahabi ne ko ana son musulmai a ranar juma'a su tafi masallacin juma'a farkon yini, farkon yini a ranar juma'a. Wa bihi qala Shafi'i, kamar haka Imamu Shafi'i ya ce, wa Ibn Habib da Ibn Habib maliki da Malikiya da Shafi'iya da sauran malamai abinda suka faɗi kenan. Mafi yawanci yadda ake dai kwatantawa ɗin, ranar zaka kasa shi kamar kashi uku ne. Ka gane? Ranar za ka kasa shi kashi uku.
Kamar yadda yake mafi yawanci ake kasa dare, shi ma ana kasa shi kashi uku: akwai sulusin farko, akwai na biyu, sannan kuma akwai sulusin ƙarshe. To shi ma ranan kusan haka shi ma zaka kasa shi. Kaga yanzu zaka iya cewa a yanzu in zaka kasa, ƙarfe nawa ne yanzu rana take fita?
6:20, 6:20.
To yanzu ka ɗauka ma kawai ka bar shi ma a 6 ɗin rana take fita a yanzu. To sai ka fara ƙirga misali daga 6, ka ce ƙarfe 7, kaga awa 1 kenan. 8 awa 2, 9 awa 3, 10 awa 4, sai 11 awa 5, sai 12 awa 6, sai ɗaya
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, shi ma.
Shi
Shi ma shida ne.
ma shida ne ko? To kaga 12 kenan.
In yanzu inda dai muke yanzu.
Kaga 12 kenan. To 12 sai ka raba shi kashi uku.
Awa huɗu huɗu kenan.
To awa huɗu. To sai ka ƙirga daga ƙarfe 6.
7, 8, 9, 10.
Awa 1. To in so samu ne kowane musulmi ranar Juma'a a ce ƙarfe 10, daga ƙarfe 8 zuwa 10 taimaka a masallaci. In son samu ne. Abinda malamai suka faɗi kenan. Allah ya sa mu dace, Allah shi kara taimakon mu. A za a kira sallah sai mu abin insha Allah. To wannan kenan. Shi ne in Allah da yau a nan za mu tsaya in Allah yarda. In Allah ya sa akwai mai tambaya ko ƙarin bayani to sai a yi insha Allah. Wannan babin yana da matuƙar muhimmanci, wannan gaban da ake ciki, wannan karatun. Wallahi ya kamata a ce misali mafi yawanci maza mu ji wannan karatun mu yi aiki da shi. Wallahi wannan babin a cikin littafin nan ba ƙaramin muhimmanci yake da shi. Za ka ga yadda mutane suke abubuwan su menene ranar Juma'a, abun akwai ban takaici da makamancin saka nan gaba ki da. Akwai abubuwa da yawa gaskiya, akwai kurakurai. Allah ya sa mu dace. Na kaman ka daga hannu ko?
Wasu yana da rana da wani mutum ya sabon ɗinki sai ya zo masallaci Juma'a da shi. Na ga wani malami ya ce ai wannan kamar ba'ari ne, ya cancanta a ce sabon ɗinki ana wa idi ne shi ba Juma'a ba. Kamar wanda yake sa sabbin kaya zuwa Juma'a to yana zama kamar yana ba'ari. Wannan shi ne abin da ba ya yake wannan.
To shi sa ka ko a idi ma sa kayan sababbin kayan dole ne aka ce? Ba dole ba ne. Sai kana da hali ne, sunna ne. To hakan nan shi ma abun nan ba za ka ce in mutum ya ɗinka kaya kuma in ya sa shi ranar Juma'a ya zo da shi haramun ba, haramun ba ne. Yana cikin wannan, yana cikin mubahat, ba haramun ba ne. Ko idi shi ma ba ce dole ba ne sai ka ɗinki ka sa sabon kaya ranar idi. In kana da hali ka ɗinka, to an fi so ka sa kayan sabon kayan, domin idi shi a shekara sau biyu ne kawai yake maimaituwa. Ana ga in dai ba kunci ne yawa ba misali, zai wahala a ce sallan idi da especially karama, tunda akwai distance tsakanin babban misali da karaman sosai, a ce kowane dai musulmi Allah ya hana shi abin da zai iya yin ɗinkin misali na wannan karaman sallah ne. To shine ake son menene, saboda ana son menene, duka musulmai su zo su haɗu a yi farin ciki da makamancin sa nan gaba ki da kowa yana farin ciki menene da abin nan da kyawun kura abin nan ɗin shi. To shi yasa ake son a saka sabon ɗinki da idi ɗin da makamancin su haka nan. Amma in ka yi sabon ɗinkin ka, Allah na tuba, abin nan wanda in ka sa kayan ɗinkin ka misali abin nan ranar Juma'a ka tafi da shi Juma'a, ba wanda zai ce ka yi laifi, ba laifi ba ne. Ka yi abunka, sallanka ka yi ta, ka yi abun nan, ba wani abun nan ba ne. Allah ya sa mu dace. Akwai wani da bayan ko wani ƙarin bayani? To Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa Nura wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.